A jama'a, kuna sare mana gwiwa a rashin like da ba kwa yi mana. Da Allah ku yi mana like, saboda abin da za mu faɗa yana da muhimmanci a ceton ƙasa. Akan irin abubuwan da suka sake faruwa yau, inda aka sake harbe 'yan ta'adda waɗanda ba a san ko su waye ba ne suka shigo za su farmaki lallai wato filin jirgin nan dai. A yau dai an kuma sake cin nasara a kansu, inda sojoji kamar yadda kuke gani suka yi ƙoƙarin daƙile irin abubuwan da yake faruwa. Idan ba ku manta ba, wannan ba shine na farko ba, wannan na huɗu kenan suna so su kai farmaki Nijar ɗin, amma Allah har yanzu baya ba su sa'a akan irin abubuwan da suke yi. Don haka wato gwamnatin Nijar gashi ba ta yi wata wata ba, ta sa jami'ai lallai a titi, aka saka sabuwar doka akan wato ababen hawa, yadda za a dinga duba su saboda a samu control ɗin irin abubuwan da suke faruwa. So yanzu akwai doka ta motoci da suke sufuri da kuma waɗanda ma ba sa sufuri. Kun ga wannan motar ita ce wato motar da ake zargi ta ɗauko waɗannan mutanen, waɗanda a ciki ne aka ɗebo su kuma aka zo duk aka dai yi abubuwan da ya kamata a yi. So don haka jama'a, a ba da haɗin kai sosai da sosai saboda a ceto Nijar ɗin daga waɗannan azzaluman mutanen, daga waɗannan mutanen da suke so ta dole sai sun yi irin abubuwan da suka saba yi. To in Allah ya yarda dai, Allah ba zai ba su sa'a ba irin abubuwan da suke so su yi a wannan ƙasar tamu ta Nijar. Allah ba zai ba su sa'a ba. Kuma jama'a, a dinga kula, duk abin da aka ga ba a yarda da shi ba, a je a sanar da jami'an tsaro da wuri saboda a samar wa abin ya zama daidai, kada abin kuma ya fi ƙarfin mutane. Duk wanda ka ga baka yarda da shi ba, ko kuma wata motar, ko kuma wasu mutane dai da baka yarda da su ba, ka yi wata wata ka buga wa jami'an tsaro waya saboda su zo su kawo ɗauki, saboda yanzu abubuwa sun ɗau tsauri. Shi yasa ita kanta gwamnatin tana yin iyaka bakin ƙoƙarinta ta ga ta daƙile irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin Nijar ɗin da kuma wajen Nijar ɗin. To Allah ya ba mu sa'a, wannan nasara da Allah yake ba mu, Allah ya ci gaba da ba mu. Shi yasa muke gaya maka kullum ku yi mana partage, ku yi mana like ɗin bidiyon mu, saboda mu kanmu ku ba mu ƙarfin gwiwa kawo muku irin waɗannan labaran da muke yi. Rashin partage da kuma like ba kwa yi, ba ma jin daɗi, wallahi ba ma jin daɗi. So jama'a, da Allah a dinga yi saboda Nijar ɗin, a dinga kishin ƙasa saboda ci gaban ƙasa. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin.